A daidai lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake zakalan ƙulla alaƙa da Faransa ta kowace fuska, ta fuskar abin da ya shafi haƙar ma'adanai da zargin da ake yi na ƙara ƙarfafar alaƙar soji tsakanin Najeriya da Nijar tare da gina wa Faransa sansani a cikin Najeriya. Shahararren malamin addinin Musulunci na Jamhuriyar Nijar Sheikh Muktar Abubakar Zintar ya zargi Faransa ƙarara tare da tona mata asiri akan warware alkawari tare da cin amanar ƙasashen Afirka waɗanda suke hidimta mata, ta ƙulla alkawari tare da yarjejeniyar tsaro da su cewa in an taɓa su kamar ita aka taɓa. Amma kuma waɗannan ƙasashen na fama da hare-haren ta'addanci, ana yaƙar su ta ciki da waje, Faransa bata iya komai ba. Asali ma ana zargin ita kanta Faransa ɗin da ƙirƙirar wasu ƙungiyoyi na ta'addanci domin cimma buƙatunta na mamaya a cikin ƙasashen Afirka.
Duk sanda Niger, Mali, Burkina, Cote d'Ivoire, Senegal, ina ina, kamar Chadi, Central Africa, wannan Demokuraɗiyyar Congo da ire-irensu, idan da Gabon da Equatorial Guinea da ma sauransu, duk sanda aka kawo musu hari, Faransa muna da yarjejeniyar soja da ita, za ta ɗauko sojojinta ta zo da makaman da mu ban mu da su, tunda ban mu da ƙarfin makamai, amma mun yarjejeniya ba sai mun sayi wasu kalan makamai ba. Yasa in za mu sayi makamai ma an ta lokacin sai ta diba ta yarda. Saboda ni ba buƙatar ma mu sayi makamai tunda muna da buƙatun kuɗi. Idan an taɓa Nijar, wani ɗan tawaye ya halbi ɗan Nijar, dole Faransa ta kawo sojanta ta nemo ɗan tawayen nan ta kashe shi. Sun cika wani alƙawari? An taɓa Chad ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Central Africa ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Burundi, Rwanda ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Burundi da Rwanda ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Burkina ko ba taɓa ta ba? Sun ba ta kariya? An taɓa Mali? Sun ba ta kariya? Duk ƙasashen da ake yaƙe-yaƙe cikin Afirka akwai wannan alƙawarin a rubuce a aje, ba za su bari ba a yaƙe mu, ba za su bari ba a ci mana mutunci. Sun tsara alƙawarin. Kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma. Allah ce ba sa tsare duk wata dangantaka da rijeniya, hauka ne kuke. Yurduna kun bi afwahihim, kawai suna muku daɗin baki ne, zami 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 zami. Allah ce dan ku yarda ku fake ku ba su amana, za mu gina muku tattalin arziki, za mu kawo muku zaman lafiya. In suka ce za su ka arziki, to talauci za su ka kishi arzikin. Idan suka ce za su ka muku zaman lafiya, to za su ka muku haɗa ne. Idan suka ce za su ka muku ilimi, jahiltar da ku za su yi. Idan suka ce za su sama muku abinci, yunwa za su ka muku. Yurduna kum bi afwahihim, suna muku daɗin baki ne da bakinsu, suna muku danta. Wa akasruhum fasiqun, mafi yawan su da kake cikin su da kake gani, ɗaya ne cikin 10,000 zaka cirewa. Waɗannan 9,999 duk ƴan iska ne marasa amana, marasa mutunci, ba su da alƙawari. Da iyayensu da kakanninsu har na gaba da za a yi ba za su yi alƙawari ba. An gane ko? Ishtaru bi ayatin lahi samanan qalila, ba wai ku banza da banza ba, mutane ƴan uwansu. Allah ma da ya halicce su ya musu inda za su zamna, ayoyin da annabawansu suka zo musu da shi suka musanya ayoyin, suka karɓi duniya, suka zagi annabawan, suka zagi Allah. Annabawan yaran su ne, jinsin su ne, su suka ciro su daga kangin bauta, suka maida su yantattu, suka sama musu arziki, amma suka kashe waɗannan annabawa, suka kori wasu. Fasaddu an sabilillah, suka zamanto kullum suna yaƙar mutane daga addinin Annabi Musa ma da Annabi Isa. Ku ne za su zo su muku wannan? Allah ce innahum sa'a ma kanu ya'malu. Waɗannan wa abin da suke aikatawa yayi muni. La yarqabuna fi mu'mini illa wala billah wala dhimma, ba sa tsare ma mu'mini wani a yarjejeniya ko alƙawali. Wa ulaika, Allah ce kaga irin waɗannan, humul mu'taduna, su ne ‘yan ta'adda. Babu sanda za ku yi wata yarjejeniya ta zaman lafiya sai in musulunta suka yi. Wanda ya musulunta ya zama ɗan uwanku. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi dini. In sun tuba sun musulunta ne suka zama ƴan uwanku. Amma suna arnan su, ƴan demokuraɗiyya, ƴan rajin ruwaɗi, ƴan rajin auren jinsi, ƴan bankin duniya, ƴan kaza, ƴan kaza. Kuma waɗannan mutanen ku ce wai sun bi su, sai ke cewa
وودوا لو تكفرون.
Allah ce wa waddu law takfurun, gurin da suke yi ina ma da za ku kafirta. Sai Allah ke cewa
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة.
Ba na cikin ku idan ba a addinin Allah kuka haddasu ba, aihuwarsu ba za ta sa ku samu shiga a wurin Allah ba, ba ta da amfani yawmal kiyama. Abinda ma zai faru yawmal qiyamati yafsulu bainakum, ranar kiyama za a raba tsakankaninku, su kafiran a kai su wuta, muminan a kai su aljanna. Za ga yan gari guda, yan gida guda, fami guda, wa da ƙane, ɗa da uba, mata da miji. Idan aka zo ba a cewa ina wane, ina mataka, ina ƴaƴanka, la, ina wane, he ka zo, me kai kaza, aikinka ya cancanta a ce to je ka aljanna. Ina wance matan wane, in ta zo to me kika yi, ba ni mijin ke ba, kaza na yi. In an duba ya cancanta aljanna ce to tafi aljanna. Idan ta je, in ta yi ka aiki, aka baka aljanna hawa na shida, kai aka baka na uku, ba kun shiga da aljanna ba? To yanzu tausayi da rahama irin ta yan aljanna, tunda da aljanna kuke, sai ta buƙaci ganin mijinta, tunda mijinta ne. Sai Allah ce to shi bai da darajar ya je hawa na shida, aikin shi bai kai ba, amma tunda matar shi tana da wannan muƙama, yanzu kallabi ya rinjayi hula, shi a mai promotion ya koma hawa na shidda, ba dan shi ba, saboda hajiya da ta yi shi imani. Kun gane nan promotion aka mishi. Ita ma haka in ta samu, ba ta samu mai girma ba, ƴar kaɗan ta samu, aljanna ta samu, ko sai a mata promotion ta tar da mijinta, amma ta mishi wulakanci ba abinda kuma zai faru. Da haka ba abinda zai amfanin ku na wato dangantakar ku ta ƴan uwantaka ba za ta amfani ku ba inda Allahi, wurin Allah. Idza arada Allahu bikum su'an, idan masu gewaye-gewayen kauciya ta suke waiwan baban shi ne, kanan baban shi ne, a kanan uba wane ne?
Uba ne.
Wan uba wane ne?
Uba ne.
Idan da a matsayin annabawa akwai annabin da zai ga kanan uban cikin halaka ya ƙyale shi? Kai in ka gana ka kanan uban cikin yunwa, kana da kuɗi, ka bashi abinci ko baka bashi ba? Idan ka bashi, idan baka bashi ba, ka bar shi a cikin yunwa, me za a riƙa ce maka?
Mutumin banza.
Lalatacce ko? E to kai ma kanka nan ana iya cewa baka kyauta ba, ina ga annaba Allah. Ashe abin da kaga ya sa annabi ya bar kanan uban shi ko wan uban shi a cikin azaba, annabin nan abin ya fi ƙarfin shi. Shi ya sanya gaba ɗaya nasoshin shari'a ba su yi magana akan iyayen kowane annabawa ba, sai iyayen annabawa biyu. Qur'ani ya yi magana akan uban Annabi Ibrahim, ya mana magana akan uban Annabi Musa, ya mana magana akan uban annabi Nuhu, ya mana magana akan uban ko mahaifinka sai kai annabi ne, mahaifin ba zai zama ɗan aljanna ba sai ya buɗa. Domin ga wani mahaifi wanda shine mahaifin 'yan Makka dukansu, Annabi Ibrahim, duk mutanen Makka sun
غار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Za mu tar da wurin, ka gane ko?
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Kaga abin da Allah ya faɗa ko? To za in kai nazari dan me aka ba da labarin uban Annabi Ibrahim, amma sauran annabawa ba a faɗi ba makoma iyayensu. Sun yi imani, ba su yi ba imani, sun tarda su da rai, ba su tarda su da rai ba, ba mu da wannan labarin. Shi kuma Annabi Ibrahim sai aka faɗi makoman nashi mahaifa. A nan akwai wata karanta da uwar shi da uban shi duka sun rasu, yana mi Wanda ya mutu a wannan lokacin ya mutu ba a musulunci ba, sai dai mutanen wannan lokacin suna da wani tsari da Ubangiji ya tsara.
Yaro ƙarami.
Wanne ne? Allah zai musu imtihani. Menene imtihani? Jarrabawa a gobe kiyama, ba a nan duniya ba. Mutane uku Allah imtihani yake musu. Da mutumin da aka aihe shi mahaukaci, tunda aka aihe shi ma shi mahaukaci duka sashen wancan. To na uku, sai mutumin da ya mutu ba tare da ya ga wani annabi ya mishi wa'azi ba.
Na'am.
Shi bai san ba haram, bai san ba halak. Idan ka ce a kai shi aljanna da yayi, Ita gida ce ta ne kake shiga ta, to shi bai ga mai wa'azin ba. To wani hukunci za a musu? A duniya tura masa annaba na ce kar su yi kaza, sai suka ki, sai suka yi. Saba mana ta sa suka je wuta. Wancan kuma biyayya suka ta sa suka je aljanna. To ku yanzu idan na ba ku umarni za ku bi? Suna tambaye tambaye, ki ne suka yi ko baki ba suka yi? Su wannan na duniya su ma me ya kai su wuta?
Kiyawa.
To akwai bambanci tsakankanin wannan na lahira da duniya. Na duniya aiko musu aka yi, ba mala'ikan bai zo. Zan waye wurin annabi, annabin ya karda su saƙon.